To nan ne da Allah ta'ala ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka, yana cikin ƙunci da tsanani a rayuwa, shine mutum sai ya kasa walwala. To ba komai ke haifar da wannan ba face me? Face a wannan ne al-i'rad an zikrillah, mutum ya kauda kai daga zikirin Allah. Shi kuma kauda kai daga zikirin Allah matakai gare shi. Mataki na farko shine mutum ya zamto kafiri. Ai wannan dada ba ma shi ba zikirin Allah, shikenan dada ko. Sai kuma dada mataki na biyu, mutum musulmi ne amma kuma ya zamto ya cakudu da saban Allah. Kowane irin saban Allah mutum yi yake, ga dai shi ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, amma kuma kowane irin sabo yi yake yi. To shi ma irin wannan ba ya samun natsuwa a cikin ran shi. Sai dai rashin natsuwar da za ta damun shi a rayuwa ba ɗaya take ba da wanda shi kuma ya kafirce ma Allah gabaki ɗaya. Ina fatan mun fahimta. Shi kanshi rashin natsuwa, shi kanshi mutum ya rayu a cikin danka ɗin, a cikin kunci ɗin, darajat, darajoji ne. Wanda ya rayu kafiri, damuwar da za ya rayuwa a cikinta ba ɗaya yake da wanda yake musulmi ne ba, shi kuma asi ne, mai saban Allah ne ba.